Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai akan teburi na akwai bayanai da yawa da nake ɗauke da su wanda zamu tattauna akai a halin yanzu. Kama daga wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, an kammala kakan wasa kenan gabaki da zaran an fafata wannan wasa, babban karan batta tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Kazalika akwai jerin bayanai da ke fitowa daga kasuwar musanyar 'yan wasa daga sassa daban-daban. Duba da cewar jerin ƙungiyoyin a halin yanzu kowa yana yin iya ƙoƙarinsa kamar yadda ka sani na ganin ya inganta tawaga a shirin da suke na tunkaran kakan wasa mai zuwa. Muna ɗauke da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid, wanda har yanzu dai tana nan tana ci gaba da cefane duba da cewar tana sallaman 'yan wasa. Kazalika muna ɗauke da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda mun ga 'yan wasan ta da suka fice daga ƙungiyar. Kazalika ma dai akwai bayanai da ke fitowa daga sassa daban-daban a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kama daga 'yan wasan da suke zaurci da kuma mamallaka ƙungiyar, shinya kwanan zance yake ni kam dangane da cefanar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Muna ɗauke da bayanai daga wannan ɓangare. Kazalika zamu ji dan wasa Federico Chiesa ina makomarsa ta kwana a halin yanzu, duba da cewar shi din ma akwai bayanai a kansa da ke fitowa daga sassa daban-daban. Muna ɗauke da bayanai daga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya kasuwar ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan gabar. Duk da cewar Karim Benzema bar Real Madrid, shi ma dai zamu ɗan yi shawagi dangane da gabatar da shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad ta a filin wasanta, don ganin irin dubun dubatan magoya baya da suka dangana katafaren filin wasan suka karɓi ɗan wasa Karim Benzema hannu biyu. Kafin sannan mu faru daga wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wannan babban wasa da zai gudana a can ƙasar wato Turkiya a daidai wannan lokaci. Wannan babban wasa ne da zai gudana ko shakka babu tsakanin waɗannan fitattun ƙungiyoyi guda biyu. Manchester City kamar yadda ka sani ta taka muhimmiyar rawa ko shakka babu a wannan kakar a gasar cin kofin zakaru. Kama daga irin wasanni da ta fafata na doke ƙungiyoyi irin su Manchester City na irin su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich afwan da kuma Real Madrid a wannan gasa na cin kofin zakaru kafin ta kai ga wasan ƙarshe na gasar. Inter Milan bata fuskanci wata ƙungiya na a zo a gani ba a wannan kakar idan ka dubi lissafin yadda yake. Takara da Porto, ta zo ta kara da Benfica a wasan kusa da dab da na kusa da na ƙarshe quarter final, wasan kusa da na ƙarshe da abokiyar hamayyanta na wato birnin Milan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ta tunkara, suka barje gumi kuma ta samu nasarar doke abokiyar karawar nata. Hakan ya bata damar tikitin dangana wannan wasa na ƙarshe a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Manchester City tana taka rawar gani a halin yanzu ko shakka babu. 'Yan wasan ta irin su Erling Braut Haaland, irin su Kevin De Bruyne, 'yan wasa ne wanda ka san idan fa zaka fuskanci su akwai matsala. Kuma ƙungiyar ta Manchester City ƙungiya ne wanda a kwanakin baya bayan nan tana kan ganiyanta kamar da ka sani, tana zira kwallaye kuma tana doki abokan karawanta cikin kwanciyar hankali. Duk da cewar a makon da ya gabata karawanta da Manchester United ba wasa ne wanda jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City suka tashi suka murza leda kamar yadda suka saba ba. Amma bayani na gaskiya shine dama idan wasan hamayya ya zo abubuwa irin haka na iya faruwa. Gashi a halin yanzu babu wata wasan hamayya a gaban su, ba sa tunanin wani abu face lashe gasar na cin kofin zakaru. Duk da cewar akwai matsin lamba akan ƙungiyar ta Manchester City na ganin cewar tana buƙatar lashe wannan kofi na cin kofin zakaru karan farko a tarihinta, kuma gashi tana fuskantar wato ƙungiya irin Inter Milan wanda ba ta da wani tsoro a ranta na ganin cewar akwai abin da take tunanin rasawa karo na farko a cikin wannan wasa da zai gudana. Tabbas akwai matsin lamba akan jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da mai horaswa Pep Guardiola, wanda mutane da yawa sun sanya alaman tambaya a kansa na cewar ba zai iya komai in ba a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba. Tunda ya dangana Bayern Munich ya shafe shekara da shekaru ba tare da kungiyarsa ta samu nasara ba a wannan gasa na cin kofin zakaru, gashi a Manchester City kusan shekaru 5 a halin yanzu kungiyarsa duk da haka bata samu nasara ba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Akwai dogon lissafi a gaban mai horaswa Pep Guardiola wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan. Shekara ta 2020 da ƙungiyar ta Manchester City ta kai ga wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin zakaru. Kungiyar ta Manchester City bayan ta kai ga wannan wasan ƙarshe, mai horaswa Pep Guardiola a dogon tunaninsa kamar yadda yake faɗa, yana tunani da tsawon lokaci, hakan ya sake yanke wasu hukunce-hukunce da bai kamata ya yanke ba, wanda hakan ya sanya ya je cire dan wasa Rodri a cikin tawagarsa kuma bai sanya Fernandinho ba.
Mintuna 45 na farko Chelsea ta ɗauki mataki na ganin cewa ta doke ƙungiyar ta Manchester City ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasa Kai Havertz ya zira. Chelsea ta koma ta tare gida, Manchester City ta gagara mayar da martani har a karkare wannan wasa haka. A halin yanzu akwai bayanai da ke fitowa daga sassa daban-daban na cewar mai horaswa Pep Guardiola fa kamar bai koyi hankali ba. Duk da haka zai iya sake ajiye dan wasa Kevin De Bruyne a benci a wannan karawa da Inter Milan din za ta yi da ƙungiyar ta Manchester City. Amma fa a gani na idan ya haka gaskiya ya babban kuskure, dan Kevin De Bruyne irin waɗannan wasanni su ne wasanninsa, su ne wasannin da yake tashi ya nuna iyakar iyawansa kuma ya nuna dalilin da ya sanya Manchester City ta ce fano shi a daidai wannan gabar. Amma za mu jira mu gani a ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare lokacin da tawagar 'yan wasa zai fito, shin wasu jerin 'yan wasa ne mai horaswa Pep Guardiola zai amfani da su a wannan wasa? Za dai mu jira mu gani. Amma bayanin da yake fitowa daga majiya mai tushe da kuma mutane da suka kalli tawagar Manchester City ta fice daga birnin Manchester ta dangana wannan ƙasa da za a fafata wannan wasa na ƙarshe, an bayyana cewar gabaki ɗaya tawagar 'yan wasan Manchester City mai horaswa Pep Guardiola ya ɗiba suka dangana domin ganin cewar sun wato kara da ƙungiyar ta Inter Milan a wannan wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Akwai ɗiban 'yan kallo a wannan karawa. A ɓangaren Inter Milan kuwa, kamar yadda ka ji a wannan gasa na cin kofin zakaru, a iya cewar bata fuskanci wata babbar gwagwarmaya a cikin jerin wasanni da ta fafata tun daga zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru ba, tun da Porto ta tunkara, sai Benfica, sai kuma AC Milan, ga yanzu ga ta ga Manchester City a wasan ƙarshe. A duka waɗannan wasanni guda shida ta fafata, wasa ɗaya ne kacal aka zira ƙwallo a ragar ta karawanta da ƙungiyar ƙwallon ta Benfica a wasa na biyu da suka fafata a filin wasa na wato San Siro, wanda a wannan wasa an tashi 3-3. Amma bayan wannan wasa ƙungiyar ta Inter Milan ba a zira mata ƙwallo a cikin waɗannan wasanni ba gabaki ɗaya guda biyar. Kuma bayan nan ƙungiyar ta AC Milan, Inter Milan ka afuwan, ƙungiya ne wanda ta san mutuncin tare gida. Mai tsaron raganta Andre Onana ya ajiye wato wasanni guda takwas ba a zira masa ƙwallo ba a gasar cin kofin zakaru a wannan kakar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan ƙungiya ne wanda a gaban raganta ba wanda ya kai ta iya karɓan ƙwallo, wanda hakan ya nuna maka irin gogewa da 'yan wasan ta suke da shi na tara gida, wanda mai horaswa Simone Inzaghi ya yi aiki tukuru na ganin cewa ƙungiyarsa ta koyi tara gida yadda ya kamata. Babban ƙalubale ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda ita ma Manchester City ba wai ta zama ta yi shiru tana kallon abubuwa suna kai komo ba ne dangane da wato yanayin da take fafata wasa ita din ma, dan a wannan kakar a gasar cin kofin zakaru babu ƙungiyar da ta kai Manchester City karɓan ƙwallo a gaban ragan abokan karawanta. To kaga ayya cewar wannan karan batta ne tsakanin wato 'yan wasan gaba da kuma 'yan wasan baya kamar yadda alƙalmar ƙididdigan suka tabbatar. Za mu jira mu gani. Inter Milan ta lashe wasanni guda 11 a cikin 12 da ta fafata da suka gabata. A cikin wasannin ta 17 da suka gabata ta zira ƙwallo a cikin wasanni 16 daga cikin waɗannan wasanni 17. Kaga idan ana maganar zira ƙwallo ne tana zira ƙwallo, in ana maganar tare gida ne tana tare gida. Inter Milan kamar yadda Manchester City ta lashe gasar ajin Premier da kuma gasar cin kofin FA, tana fatan lashe kofin ta na uku a wannan karawa. Ita ma ta lashe gasar cin kofin Super Coppa Italiana da kuma gasar cin kofin Coppa Italia ma gabaki ɗaya, wanda duka waɗannan kofuna suna a hannunta a halin yanzu. A cikin wasannin ƙarshe guda bakwai da wato Simone Inzaghi mai horas da 'yan wasan Inter Milan ne jagoranta, ya samu nasara a gabaki ɗaya. Mai horaswa Pep Guardiola kuwa shekara ta 2020 ma kungiyarsa ta yi rashin nasara a gasar cin kofin zakaru kamar yadda muka sani a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance gabaki ɗaya tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda za su yi wannan karan batta, kuma da fatan za a yi ba ta kashi a wannan wasa. A ƙarshe za a yi kare jini biri jini kafin mu san ƙungiyar da za ta lashe wannan gasa na cin kofin zakaru, wanda hakan zai kawo ƙarshen wannan kaka a hukumance na wato wasannin da aka fafata a wato wasannin ƙungiyoyi kenan a daidai wannan gabar. Amma fa duk da wannan dogon jawabi da ni, idan har Manchester City bata lashe wannan kofi ba gaskiya zan ji mamaki, saboda yanayin yadda take taka lida da irin salo da mai horaswa Pep Guardiola ke amfani da shi. Kuma idan ka ɗauki 'yan wasan guda biyu ka alakanta su akan takarda ga baki ɗaya, za ka ga 'yan wasan Manchester City sun fi. Amma fa duk da haka ƙwallon kafa ne, ɗaki ne da duhu, ƙarami sai cuci babba. Komai na iya faruwa a wannan kara, amma dai gaskiya na fi ganin kaso mafi tsoka yana hannun Manchester City da lashe wannan wasa na ƙarshe a gasar da cin kofin zakaru, duk da cewar na san magoya bayan Manchester United ba za su so su ji abin da nake faɗa ba daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin ƙungiyar ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan din wasan ƙarshe na gasar cin kofin na zakaru ta nahiyar Turai da zai gudana, wanda shine zai kawo ƙarshen kakar wasa ta bana kamar yadda bayanin yake. Mu tsallake karawar Manchester City da ƙungiyar ta Inter Milan wasan ƙarshe na gasar da cin kofin zakaru, mu dangana kasuwar musanya 'yan wasa.
Dan wasa Karim Benzema, tsohon dan wasan Real Madrid wanda tuni ya tabbata cewa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad, ya karɓi gabatarwa na musamman a gaban dubunnan magoya baya. An bayyana cewar magoya baya 60,000 ne suka dangana filin wasan da aka gabatar da ɗan wasa Karim Benzema, wato filin wasa na Aljauhara da ke King Abdullah Sports City a can birnin Jidda ta ƙasar Saudi Arabia. Wannan filin wasa shine karɓi bakuncin ɗan wasa Karim Benzema tare da magoya baya 60,000 da suka dangana wannan filin wasa don su kalli gabatarwa na musamman da za a wannan ɗan wasa. An gabatar da biki na musamman a wannan filin wasa don ganin an gabatar da Karim Benzema a gaban magoya bayan Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Benzema dai ko shakka babu shi ma bai kasa a gwiwa ba, har da kyautarsa ta Ballon d'Or ya ɗauka tafi wannan filin wasa da aka gabatar da shi. A lokacin da aka gabatar da shi ya fito da wannan kyauta ta Ballon d'Or ya nuna wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad na cewar fa ba fa ƙaramin kamu suka yi ba, babban kamu suka yi, kuma sun kamo ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Karim Benzema ya bayyana cewar dama tintini yana son kasancewa a cikin musulmai 'yan uwansa, wanda shine dalilin da ya sanya ya dangana ƙasar Saudi Arabia don ya ci gaba da taka leda, kuma ya bayyana matuƙar jin daɗin sa na kasancewa tare da 'yan uwansa musulmai a wannan yanki na ƙasar Saudi Arabia. To fa kaji, Karim Benzema ya karɓi gabatarwa na musamman ko shakka babu. Dan wasan a daidai wannan lokaci da ya cewar ƙarshen tarihinsa na murzali da ya zo, amma fa irin wannan biki da aka yi hakan ya nuna cewar fa magoya baya za su goyi bayan ƙungiyar 100% kuma za su goyi bayansa na ganin cewar sun ba shi tallafin da yake buƙata don ya taka musu rawar da ya kamata. To mu tsallake Karim Benzema a daidai wannan lokaci, mu dawo nahiyar Turai. Dan wasa Federico Chiesa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, duk da gwagwarmayar da yake fuskanta na wato raunuka da kuma rashin lokacin taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus. Dan wasan da an bayyana cewar a halin yanzu kofarsa a buɗe take na ganin cewar ya bar ƙungiyar ta wato Juventus. An bayyana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Newcastle United a matsayin jerin kungiyoyi guda biyu da ke zawacin dan wasa Federico Chiesa na ƙungiyar ta Juventus. An bayyana cewar dan wasan yana ganin cewar a halin yanzu ba fa shine dan wasan da Juventus ta fi mayar da hankali akai a wannan wato yunkuri da take na ganin ta inganta abubuwa ba, wanda hakan ya sanya yake ganin rufin asirinsa shine adabo da wannan ƙungiya. An bayyana cewar ƙungiyar ta Juventus ta tunkari dan wasa Gnonto na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United da kuma dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Roma Nicolo Zaniolo dan ganin cewar sun mai gurbin dan wasa wato Federico Chiesa a daidai wannan lokaci. Rahotanni daga majami tushe ma sun tabbatar da cewar dai Bayern Munich tana ɗaya daga cikin jerin kungiyoyi da ke zawarcin dan wasa Federico Chiesa, wanda an bayyana farashinsa kamar yadda rahotannin suka tabbatar fam miliyan 30 zuwa fam miliyan 38 wa duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukan wannan dan wasa. Gaskiya dai a matsayin dan wasa irin wato Federico Chiesa ina ganin fam miliyan 38 ya mai arha ne. Dan wasa ne wanda yake da nagarta kuma akwai iyawa idan ka kalli yadda yake taka leda 'yan kwanakin da suka gabata. Ina ga dan wasan yana buƙatar a dan ɗauki lokaci a kula da shi, a bashi magungunan da suka dace, murmure daga raunin da ya fama da shi, ya samu cikakken lafiya kuma ya samu mai horoswa mai nagarta wanda zai gwada masa hanya da take. Amma Federico Chiesa dan wasan gaba ne mai zafi wanda zai iya bada sakamako masu horoswa wanda yake takawa leda a kowane lokaci idan ya samu waɗannan abubuwa da na lissafo. Idan ka dubi bayanan yadda yake, za mu jira mu ga Federico Chiesa da Juventus yadda abubuwa za su karkare tsakanin su. Kazalika idan muka tsallake dan wasa Federico Chiesa da Newcastle United da kuma Chelsea da Liverpool kai afuwan da kuma Bayern Munich da ke zawarcin wannan dan wasa, mu dangana Manchester United a daidai wannan lokaci wanda fa makoman ƙungiyar ma gabaki ɗaya yana ƙasa yana dabo ne a halin yanzu. Sheikh Jassim, wanda mun san yayi tayi a hukumance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na ƙarshe, wanda shine tayi na biyar da wannan bawan Allah dan ganin cewa ya mallaki ƙungiyar ta Manchester United. Mashahurin mai kuɗin dai kamar yadda ka sani yayi tayin fam biliyan 5 dan ganin ya mallaki ƙungiyar tare da fam biliyan 1 a matsayin kuɗin da zai duba wato yiwuwar gyara filin wasa na Old Trafford, inganta filin atisaye na Carrington na Manchester United da kuma cefanen 'yan wasa da ƙungiyar za ta yi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, wanda ya bayyana bacin ransa ƙarar a fili kamar yadda ka sani na cewa yana buƙatar zama mallakin ƙungiyar tunda makonni 2 ne kacal suka rage kafin a buɗe kasuwar musanyar 'yan wasa. To fa a halin yanzu bayanan da muke da shi a daidai wannan lokaci sun nuna cewar iyalan Glazer a daidai wannan gabar sun tuntuɓi shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG Nasir Al-Khelaifi dan ganin cewar ya ba da ƙwarin gwiwa wa Sheikh Jassim ya ƙara kuɗaɗe a cikin tayin da ya yi na mallakar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Duk da bayanan sun nuna cewar wannan tayi ba Ya kwana biyu kuma wannan tuntuɓa da suka yi wa shi Sheikh wato Nasir Al-Khelaifi shi ma ya kwana biyu na ganin cewar ya shawarci Sheikh Jassim ɗin ya ƙara kuɗi ya kuma inganta tayin da ya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan gabar. Bayanan da ke fitowa sun nuna cewar wannan bayani ya kwana biyu, kuma har ya zuwa yanzu a ranar Juma'an nan a daidai wannan lokaci da nake wannan tattaunawa babu wani bayani da ya fito a hukumance na cewar Sheikh Jassim an sa hale masa ya mallaki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din gabaki ɗaya. Duk da cewar abin gashi ga yanda yake. An bayyana cewar Sheikh Jassim zai bar tayinsa akan tebur yau mamallakan Manchester United iyalin Glazer, amma ba zai sake wani tayin ba. Wannan tayi shine na ƙarshe da zai yi, kuma idan har ba su amince da shi ba shikenan, amma dai ba zai janye sayin akan teburi ba kamar yadda bayanan suka tabbatar daga majiya mai tushe a daidai wannan gabar. A Manchester United fa akwai matsala, iyalin Glazer suna mayar abubuwa baya. An bayyana cewa Sir Jim Ratcliffe shine kan gaba a cikin wannan bayani, amma abin da na zauna na tambayi kaina shine me yasa har yanzu ba a ce farar masa da ƙungiyar ba, duba da cewa yana buƙatar kashi 70 ne zuwa 80 na Manchester United din, kuma zai bar sauran kasan wa wato iyalin Glazer na ganin sun ci gaba da kasancewa matsayin mamallaka ƙungiyar. To me suke jira har yanzu? Ni shine abin da yake damuna. Idan har tayin nasa ya kai a ce farar masa shi Sir Jim Ratcliffe din, to a ce farar mana wata 7 ana abu ɗaya. Manchester United al'amarin da sai a hankali. Duk da cewar babu wasu mamallaka masu nagarta wanda magoya bayan ƙungiyar suke da ƙwarin gwiwa za su ce fanan da ya dace. An bayyana cewar da United din ta tuntuɓi wato dan wasan baya na Napoli, wato dan wasa Kim Min Jae, wanda an bayyana cewar ta tuntuɓi jami'insa kuma ta bayyana aniyarta na ganin ta cefano wannan dan wasa. Kazalika an bayyana cewar nan ba da jimawa ba United din za ta yi yunkurin cefano dan wasa Harry Kane, wanda idan har hakan ya gagara za ta mayar da hankali ne ga ɗaukan ɗan wasa Rasmus Højlund, kamar yadda bayanai suka tabbatar ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta a daidai wannan gabar. Mun kwana biyu muna bayanai dangane da waɗannan 'yan wasa da ƙungiyar ta Manchester United take buƙata, wanda ina ganin a halin yanzu ba dole sai mun tsaya muna wani dogon jawabi dangane da wannan al'amari ba. Kazalika ma da rahotanni sun bayyana cewa sauran ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila suna buƙatan hukumar gasar ajin Premier ta binciki inda shi Sheikh Jassim yake fito da kuɗaɗe yake wannan tayi na mallakar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din. Wani abu ya bani mamaki. Lokacin da Sheikh Mansour zai sayi Manchester City ina suke? Dan sun ga abin da ya faru da shi, ko kuma lokacin da Prince Salman zai ce fa Newcastle United, waye wannan binciken? Ko suna tsoro ne kar Manchester United din ita ma ta fara goga kafaɗa da fitattun ƙungiyoyi kuma ta zarce wasu ƙungiyoyi a gasar Premier? To za dai mu jira mu gani, amma ban fahimci wannan bayani ko na minti ɗaya ba gaskiya. Duba da cewar idan har mutum ya zo da kuɗinsa wanda mutum ne kowa ya riga da ya san shi, a bashi abin da yake buƙata idan har za a bashi, in ba za a bashi ba kuma a gaya masa ya tattare nasa nasa ya ba da wuri. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United mu dangana Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kafin mu tsunduma cikin ƙungiyar, bayanan da ke fitowa su nuna cewar jami'in dan wasa Alphonso Davies a tattaunawa da ya da manema labarai ya bayyana karar a fili cewar dan wasa Alphonso Davies yana da sha'awar danganawa Real Madrid wanda take da kofin gasar cin kofin zakaru da ta lashe guda 14. Ya bayyana cewar dan wasan yana da sha'awar ci gaba da kasancewa a Bayern Munich, amma har yanzu ba su yanke hukunci dangane da wannan lamari ba. Real Madrid ba ruwanta, ta tabbatar da ɗaukan dan wasa Fran Garcia wanda mallakinta ne dama da ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano ya murza lida na kakan wasa uku, wanda yanzu Real Madrid an bayyana cewa ta riga ta yi amfani da wato dama da ta saka a cikin kontragin wannan dan wasa na dawo da shi ƙungiyar akan kuɗi euro miliyan 5. Real Madrid ta biya euro miliyan 5 ta ɗauko dan wasa Fran Garcia, ya dawo ƙungiyar ya zama mallakinta kuma zai ci gaba da murza mata leda, yayin da bayanan suka nuna cewar zuwa ranar Litinin Real Madrid din za ta gabatar da wannan dan wasa a gaban magoya bayanta a filin wasa na wato Santiago Bernabeu, inda bayanai suka tabbatar da cewar dan wasan yaran tabano kan kontragin shekaru 4 a ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kazalika har yanzu a Real Madrid din dan wasa Kai Havertz, Chelsea na buƙatar euro miliyan 60. Wasu bayanai da suka fito, ban samu tabbaci dangane da wannan bayani ba dan a wasu wajaje na gani ba a ko'ina ba. Wai Real Madrid tana ganin cewa darajar Kai Havertz bai wuce fam euro miliyan 20 ba. Wani labari ya bani dariya. Chelsea tana buƙatar euro miliyan 60 ko kuma kuna cewa dan wasan wai darajarsa bai wuce euro miliyan 20 ba. To ina za a iya kulle yarjejeniya nan wuri? Ina ma laifin 40 ko wani 50 ko a ce a'a 30 da wani abu da biyar zuwa 40, a'a wai euro miliyan 20 Real Madrid take ganin darajar wannan dan wasa. Wasa suke kawai ina gani gaskiya. Amma Kai Havertz darajarsa a ganin Chelsea ya fi euro miliyan 20, euro miliyan 60 suke buƙata dan ganin sun ce fanar da shi wa Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. Arsenal ma an bayyana cewa fa tana buƙatar wannan dan wasa. Mai horaswa Mikel Arteta ya bayyana cewa Wato mahukunta ƙungiyar su sanya ido akan ɗan wasa Kai Havertz kuma su ci gaba da bibiyar lamarinsa. Idan har suka samu ƙofa kuma za su yi amfani da damar da suke da shi da ganin su ma sun yunkura don su ɗebi ganima a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Dangane da maganar ganima a Chelsea dai, tuni Manchester City aka bayyana cewa ta kulle yarjejeniyar gashin kai na albashin da ɗan wasa Mateo Kovacic zai samu a ƙungiyar ta Manchester City. Dan wasan da shi ma a cikin wani tattaunawa da ya da manema labarai a yunkurin da yake na fafata wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia a gasar cin kofin UEFA Nations League, ya bayyana aniyarsa ƙarar a fili na ganin ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga bayanai da ke ci gaba da fitowa dangane da makomar 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan gabar. Mu tsallake Mateo Kovacic mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal gabaki ɗaya, wanda tuni bayanai da ke fitowa daga Arsenal suka tabbatar da cewar ƙungiyar ta shiga tattaunawa na ganin cewa ta ce fano dan wasa Joao Cancelo daga ƙungiyar ta Arsenal, ba daga ƙungiyar ta Manchester City kai afwan. Bayanai sun nuna cewa Joao Cancelo dai da alama Pep Guardiola baya buƙatar sa a halin yanzu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙungiyar ta Manchester City. Shi yasa Manchester City take yunkuri na ganin cewa ta ce fano da ɗan wasan, tunda tun bayan tafiyarsa mun ga Manuel Akanji da Nathan Ake duk sun cike guraben da ɗan wasan ke taka leda ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan gabar. Kazalika dai har yanzu Arsenal ɗin bayanan da ke fitowa sun nuna cewar ƙungiyar a daidai wannan lokaci tana da ƙwarin gwiwar cefano ɗan wasa Declan Rice na ƙungiyar ƙwallon ta West Ham United, fam miliyan 90 take shirin biya kamar yadda ka sani, yayin da ake ganin cewar makomar ɗan wasa wato Jorginho a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan lokaci tana ƙasa tana dabo, inda bayanai suka nuna cewar mai horaswa Maurizio Sarri, mai horas da 'yan wasan Lazio, yana buƙatar Jorginho ya koma murzure da ƙungiyar ta Lazio dan ganin ya koma sun haɗe kuma sun ci gaba da aiki tare. Kamar yadda ka sani, daga Napoli Sarri ya ɗauko ɗan wasa wato Jorginho ya kashi Chelsea. Bayan sun rabu dai ɗan wasan ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Gashi kuma halin yanzu Sarri yana buƙatar ɗan wasa Jorginho. Kamar yadda muka sani, Jorginho yana ɗaya daga cikin 'yan wasa waɗanda suka mayar da salon wasa na mai horaswa Maurizio Sarri ya tasiri a duniyar ƙwallo, wato Sarri ball kamar yadda suke faɗa. Wannan mai horaswa yana da salon taka ledansa, kuma Jorginho a duniyar ƙwallo ya fi kowane ɗan wasa fahimtar irin wannan salo na wato murzali da na Sarri ball din a daidai wannan gabar. Sai dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a halin yanzu. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.